الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, wanda ya ba mu dama, ya ba mu aran rai da lafiya domin zuwa wannan gari na Jega a cikin jihar Kebbi a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 4 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, muna maimaitawa, wanda da izininsa ne da ikonsa muka samu wannan haɗuwa a wannan rana mai albarka. Sannan muna godiya ga 'yan uwa waɗanda su ne suka yi sanadiyar wannan haɗuwa tamu a wannan farfajiya mai albarka, domin mu tattauna abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Don haka Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. A wannan zama namu, insha Allahu, a cikin ɗan takaitaccen lokaci da muke da shi, za mu yi bayani kamar yadda ɗan uwa Sheikh Zakariya ya faɗa. Za mu yi magana akan abin da ya shafi ikhlasi. Kalmar ikhlasi kalma ce da kowa ya santa, ko da Hausa mukan ce ikhlasi. Asalinta kalma ce ta Larabci wacce take nuna tsantsanta bauta da aikin ƙwarai ga Allah subhanahu wata'ala. Wato mutum ya zanto ya yi aikinsa don Allah, ba don wata buƙata ta rayuwar duniya ba. Bai yi ba don a yabe shi, ko don a ƙara mashi matsayi, ko don ya samu wata biyan buƙatarsa ta rayuwar duniya. Ya yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda neman lahira, saboda neman yarda Allah. To wannan shi ake cewa ikhlasi. Duk wani aiki da za mu yi na bautar Allah yana buƙatar ya cika sharuɗa guda biyu. Sai waɗannan sharuɗa guda biyu sun samu ne sannan aikin zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Idan ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu, to Allah ba zai karɓi aikin ba. Kuma yana yiwuwa shi mai aikin ma ya zanto mai laifi a gurin Allah. Sharaɗi na farko shi ne abin da yanzu muke magana a kansa, al-ikhlas. Dole sai mai aiki ya yi aikinsa saboda Allah, ya yi saboda neman yardar Allah, saboda neman gidan aljanna, saboda yana son Allah, baya buƙatar wani abu a wurin wani ba Allah ba. Sharaɗi na biyu, aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine koyarwar shari'a. Duk wani aikin da ya rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan, to ba karɓaɓɓe ba ne. Duk wanda ya yi wani aiki na bautar Allah, sallah, azumi, zakka, sadaka, Sada zumunci, kowane irin aiki ne daga cikin ayyukan ƙwarai, duk wanda zai yi shi amma ba don Allah ba, ya yi shi don ya samu yabo, ko don a kwarzanta shi, ko don a nuna shi a ce mai kaza ne, mai kaza, to wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne a gurin Allah. Haka nan duk wanda zai yi aiki, aikin ya zanto babu umarnin Allah da manzansa a ciki, to wannan aikin shi ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda haka aiki sai ya cika sharuɗan nan guda biyu sannan yake zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Allah yana cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan kyakkyawar haɗuwa da ubangijinsa, to yayi aiki, aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine aikin da shari'a ta zo da shi, aikin da yake da hujja a Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine al'amalu salih, shine aiki na ƙwarai, shine mizani na gane cewa aiki mai kyau ne, ya zanto akwai inda Allah ya umarni da shi ko manzansa sallallahu alaihi wasallama. To falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sannan kada ya haɗa kowa da bautar ubangijinsa, wato kada ya yi aikin ba don Allah ba. Wani aiki, yi aiki don Allah shi ake cewa ikhlasi, shine ruhin kowane irin aiki. Allah yana cewa: ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umarce su ba face sai dai su bauta wa Allah suna masu tsantsanta addini gare shi. Balillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ka ce Allah kawai nake bautawa, ina kuma tsantsanta addini na gare shi. To wannan shine ikhlasi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ishara zuwa gare shi a hadisin Umar dan Khattab, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. النبي صلى الله عليه وسلم يتي dukkan ayyuka ba za su yi samu ba sai da niyya, kuma kowane mutum yana da sakamako daidai da niyyarsa. Idan niyyarsa mai kyau ce, Allah ya nufa da aikinsa, Allah ya biya shi. Idan kuma ba Allah ya nufa da aikinsa ba, Allah ya bar masa wannan aikin, ba zai karɓa ba. Saboda haka kowane aiki sai an samu kyakkyawar niyya a ciki sannan zai samu karɓuwa a gurin Allah. Annabi ya ce: fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, wanda duk yayi hijira saboda wata duniyar da yake tsammanin zai samu ko wata mata da yake fatan ya aura, to wannan shine ladan hijirarsa. Saboda haka niyya mai kyau sharaɗi ne a cikin kowace ibada. Duk wani abin da bawa zai kusanci Allah, dole a samu kyakkyawan niyya. To akwai abubuwan da suke lalata ikhlas, wanda su ne muke so mu yi magana a kansu. Abubuwan da idan suka samu gabawa a cikin aikinsa, aikinsa ya lalace, ba zai samu ladan wannan aikin ba, komai kyansa, komai yawansa, komai kyansa, komai yawansa. Daga cikin irin abubuwan da suke lalata ikhlasi shine shirka da Allah.
Haɗa Allah da wani a cikin bautarsa. Shirka da Allah akwai babba, akwai ƙarama. Babbar shirka, idan mutum ya yi ta yana sane, to wannan za ta raba shi da musulunci ne gaba ɗaya. Yana buƙatar sai ya sake dawowa musulunci. Duka wata shirkar da aka ce babba ce, idan mutum ya yi ta da ganganci, yana sane, ba bisa jahilci ba, ba bisa rashin sani ba, yana sane da cewa abin da zai yi ɗin shirka ce babba, amma ya yarda ya aikata, to wannan mutum ya fita daga addinin musulunci, sai ya jaddada musuluncinsa, sai ya dawo ya yi kalmar shahada, sannan ya dawo musulmi. Ita shirka babba ko kuma kowace irin ma shirka, Allah baya gafarta ta. Da shirka babba da shirka karama duka Allah baya gafarta su. Allah yana cewa: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah baya gafarta wani ya yi shirka da shi, yana gafarta abin da bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Saboda haka dukkan wani zunubi da mutum zai yi wanda ba shirka ba, komai girmansa, Allah zai iya gafarta masa, zai iya yafe masa, ya karɓi tubansa, zai iya yafe masa, ya shigar da shi aljanna. Amma ita shirka, Allah ba zai gafarta maka ba sai ka tuba, sai ka tuba, ka yi nadama akan abin da kai, ka yi wa Allah alkawarin ba za ka sake ba, sannan Ubangiji ya gafarta maka. Allah baya gafarta shirka. Sannan kuma ita shirka tana rushe ayyuka. Duk wani aikin da kake yi, idan ya zanto kana shirka da Allah, to Allah ya rushe wannan aikin, ba zai karɓa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci annabawansa guda 18 kamar yadda ke cikin Suratul An'am. Amma daga ƙarshen ambatansu sai yake cewa: "Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Ce wannan shari'a ce ta Allah da yake shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sai ya ce da waɗannan annabawan za su yi shirka, to da duk wani abu da suke aikatawa ya rushe. Wannan duka annabawan Allah manya-manya da ya ambata, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yunus, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Yahya, Annabi Ismail, Alyasa'a, Yunus, Luta. Allah ya ce duk waɗannan annabawan, law ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun yi shirka, duk abin da suke aikatawa sai ya rushe, sai ya lalace. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine kankat, shine ƙarshe a cikin bayan Allah, wanda yake da matsayi da babu wanda yake da irinsa a cikin halittun Allah duka, sama da ƙasa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan kowa, ya ba shi matsayin da babu wata halitta da ya taɓa ba irin wannan matsayin. Allah subhanahu wata'ala yana son shi, ya kuma zaɓe shi a cikin zaɓaɓɓu. Amma duk da haka Ubangiji yake cewa: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Allah ce tabbas haƙiƙa an maka wahayi ya Rasulallah, an yi maka wahayi, an yi ma waɗanda suka gabace ka wahayi, su ne annabawa da manzanni. Abinda wahayin nan ya ƙunsa shi ne la in ashrakta, wallahi, wannan lamun ce al-muwatti'ati lil qasam, wallahi tabbas idan kai shirka, la yahbatanna amaluk, wallahi tabbas aikinka sai ya lalace.
Wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi tabbas sai ka kasance a cikin hasararru. Idan har Allah subhanahu wata'ala zai gaya wa annabinsa, manzansa, wanda ya fi so, wanda ya ɗaukaka shi, wanda ya zaɓe shi a cikin zaɓaɓɓu, zai gaya masa wannan maganar tare da wannan ƙarfafa zance da rantsuwa. Allah ce wallahi wallahi in yayi shirka sai Allah ya rusa aikinsa. Wa kake ga zaton zai yi shirka Allah ya ƙyale aikinsa? Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin matsayin da yake da shi a gurin Allah, Allah ya masa irin wannan wahayin, gashi nan muna karanta Alqur'ani. Ka san yau irin waɗannan ayoyin da hadisai ne, da yanzu ka ji wasu sun ce an karanta hadisan da yake zagin manzon Allah. Da yanzu wani ya ce ai hadisin ya ci mutunci da yake sun mai da manzon Allah ɗin abin wasa, kuma sun mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komai ba a zukatan musulmi. Suna zaton cewa musulmi sun lalace da za su yi ta ɓacin manzon Allah haka kawai. Musulmi ba su kai wannan bacin ba, ba su kai wannan lalacewar ba. Har yanzu, har yanzu duk duniya babu wata al'ummar da take san annabinta kamar yadda musulmi suke san annabinsu. Babu wata al'umma da take tutiya da wani annabin da take cewa an aiko mata, take son shi kamar yadda musulmi suke son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, amma wasu yanzu sun mayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama karan bara. Idan suna so su ci mutuncin wani, to sai su yi amfani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai su ce ya ɓace shi, saboda su a gurin su ɓata manzo Allah ba komai ba ne. Suna ganin yadda suke ganin za su iya, haka suke zaton cewa kowane musulmi ma zai iya. To na tabbata wannan ayar da na karanta da Allah yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Da yau wani hadisi ne na ce Abu Huraira ya rawaito, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito, da yanzu an samu waɗanda za su riƙa zagin hadisin, su zagi malaman. To shi kuma musulunci ba ɗan adifa ba ne. Musulunci addini ne da yake tafiya bisa ƙa'ida, yake tafiya bisa doka. Dokar musulunci kuma tana hawa kan kowa, tun daga kan annabawa har zuwa na ƙasa. Annabi shi ya fi kowa kiyaye dokar Allah. Yana cewa ana a'lamukum billahi wa atqakum bih, na fi ku sanin Allah, na fi ku kuma tsoron Allah. Da haka kakka ɗauka cewa dokar Allah subhanahu wa ta'ala tana sauka daga kan wani annabi daga cikin annabawan Allah. Allah cewa ya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Babu wani lokaci da wani annabi daga cikin annabawan Allah ya fita daga ka'idar zama bawan Allah. Duka annabawan Allah bayan Allah ne, duka annabawan Allah bayan Allah ne, kuma suna aiki ne da dokar Allah, suna cike da tsoron Allah, suna cike da tsoron Allah. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya kuskure ya yi shirka. Wannan kuma umarni ne da Allah yake, hani ne da Allah yake wa annabinsa. Amma irin abin nan ne da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kai a matsayinka na wanda ba kowan kowa ba, idan an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an gargaɗe shi akan kada ya yi shirka, duk da Allah ya san cewa ba zai yi shirka ba, Allah ya san cewa annabinsa ba zai yi shirka ba, amma ya gargaɗe shi da cewa kada ya yi shirka, ba don komai ba saboda kai da kake cikin wannan al'umma ka fahimci cewa shirka ba ƙaramin abu ba ne a gurin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa dukkan wanda zai mutu yana shirka bai tuba ba gidan aljanna.
Duk mutumin da zai riƙa haɗa Allah da wani, ko ya ɗauki wani haƙƙin Allah ya ba ma wani ba Allah ba, ya ɗauki sifar Allah ya ba ma wani ba Allah ba, ko ya ɗauki sunan Allah ya riƙa kiran wani da shi ba Allah ba, ko ya ɗauki wani aiki na Allah wanda Allah yake ɓanta da shi ya dangana shi zuwa ga wani ba Allah ba, ya ce wani zai iya azurta shi ko zai iya tsiyata shi, ko ya ce wani zai iya ba shi lafiya yayin da ba shi da lafiya, ko ya ce wani zai iya dawo masa da wani ɓataccensa ba Allah ba, ko wani zai iya ba ta haihuwa ba Allah ba. Waɗannan duk ayyukan Allah ne, wanda duk ya ɗauki wani aiki daga cikin ayyukan Allah ya danganta ma wani ba Allah ba, to wannan ya yi shirka. Idan ya mutu bai tuba ba daga irin wannan mummunar aƙidar, to Allah ya haramta masa aljanna. Allah yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ce lalle wanda duk yayi shirka da Allah, to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna, kuma matattararsa makomarsa ita ce wuta, kuma dukkan azzalimai su ne mushrikai wanda suka mutu suna shirka, a lahira babu wanda zai taimaka musu, ba za su samu mataimaka ba. Wannan yana nuna maka girman haɗarin shirka. Yayin da mutum ya zanto yana aikata ta, to yana cikin gagarumin haɗari. In ya mutu akan haka, ya mutu a cikin halaka. Don Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana hatsarin shirka da cewa wani abu ne wanda yake rusa ayyukan mutum, ya rusa rayuwar mutum da addininsa baki ɗaya. Allah yake cewa man yushrik billah faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda duk yayi shirka da Allah, Allah ce kamar ya suntumo ne daga ƙololuwar sama, daga ƙololuwar samaniya ya suntumo, fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye su wabce shi su ya galgala shi a sama. Wani ya ciri kafa, wani ya ciri hannu, wani tsuntsun ya fasa masa ciki, wani ya cire masa kai, a yi kace-kace da shi tun yana sama kafin ya iso ƙasa. Shine fatakhtafuhu at-tayru. Kaga babu ta yadda za a yi ya zo da rai. Wanda tsuntsaye suka yi galgala shi tun yana sararin samaniya kafin ma ya zo ƙasa, kowane tsuntsu ya tafi da wani ɓari na jikinsa, ta yaya ne kike tsammanin zai zo da rai? Allah ce to duk wanda ya mutu yana shirka, to kamar wanda ya suntumo ne daga ƙololuwar sama, fatakhtafuhu at-tayru, tsuntsaye su wabce shi su ya galgala shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfin gaske. Wato bayan ya suntumo daga tsololuwar sama, sai kuma ya wuce cikin rijiya. To ka gaya min ta yadda za a yi wannan ya samu ya abin da ya same shi da rai. To wannan yake nuna maka cewa duk wanda ya kuskura ya mutu yana shirka, to Allah subhanahu wata'ala ya hukunta masa halaka. Saboda haka duk abin da yake yi, Allah subhanahu wata'ala ya rushe shi. Ba ta yadda za Allah ya karɓi wannan aikin nasa. Shi yasa Allah ba zai karɓi aikin kafirai ba, saboda sun duk irin kyan aikin su kuwa, duk kyan aikin kafiri idan ya mutu akan kafirci, Allah ba zai ba shi ladar aikinsa ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mun nufi abin da ainihin suka aikata na ayyuka, muka mayar da shi ƙura a bai daidaitawa. To wannan shirka babba kenan, wanda idan tana tare da mutum, to da sallarsa da azuminsa da zakkarsa da hajjinsa ba za su amfane shi ba a ranar gobe kiyama. In dai ya mutu bai daina sanya wa Allah kishiya a cikin bautarsa ba, Bai daina sanya wa Allah kishiya a cikin rububiyarsa ba, bai daina sanya wa Allah kishiya a cikin sifofinsa da sunayensa da ayyukansa ba, to wannan ayyukansa gaba ɗaya ba za su amfane shi a wurin Allah ba. To haka nan shirka ƙarama, wanda daga cikin ƙananan shirka akwai riya, shi ne yi dan wani. Mutum ya kasance ya nufi wani ba Allah ba da aikinsa. Mutum ya kyawawan aiki, ya yi kyakkyawan aiki, amma abin da yake buƙata ya ji mutane su gani, su yaba masa, su ce mai kaza ne, mai kaza. To wannan yaban da suke yi masa yana jin daɗi, kuma don hakan ya yi aikin, to ya rusa masa aikinsa gaba ɗaya. Waccan aya da muka faɗa a baya, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wasu daga cikin malamai suna cewa hadhihi al-aya nazalat fi riya, aya ce da take magana akan masu riya, cewa su tsarkake aikinsu daga yi dan wani. Idan ya zanto riya ƙaramar shirka ce, amma Allah ya ce ba zai karɓi aiki ba sai an in ya zanto akwai ta, to ina kuma ga babbar shirka wacce muka yi bayani a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci munafukai, ya faɗi irin munanan ayyukansu na munafici wanda ya jawo suka samu baƙin jini a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa Allah wadare da su, ya kuma tanadar musu da azaba mai tsanani a ƙarƙashin can ƙasan ƙasan wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Allah ce munafikai suna can can ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin wuta. Allah ce kuma za ka samu masu taimaka musu ba. To yana daga cikin miyagun ayyukan munafukai shine yin abu ba dan Allah ba, ayyuka saboda riya. Allah ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafukai suna ganin suna yaudarar Allah, alhalin shi yake bayar musu da sakamakon yaudarar su a kansu. Sai Allah ce wa idza qamu ila salati qamu kusala, yayin da za su tashi zuwa ga sallah sai su tashi cikin kasala da mutuwar jiki kamar ba sa so. Allah ce yura'una nasa, suna yi kuma don mutane su gani, don kada a ce da su ba sa sallah. Wannan ta sa kawai suke yin sallar, suna yi ne don ganin idan mutane, shine riya. Yura'una nasa, suna yi don ganin idan mutane, sai haka ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan. Haka nan idan dukiyarsu za su ɗauka su bayar, don sun ga ana bayarwa, ba sa yi don Allah, sai don mutane su ce su ma sun bayar, su ma suna kyauta, su ma suna taimako, don su samu yabo daga wajen mutane kawai yasa suke yi, ba don Allah ba. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir waman yakun ash-shaytanu lahu qarina fasa'a qarinan. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle wallazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, dan ganin idan mutane, dan mutane su gani su ce eh suna yi, eh suna taimakawa, eh suna tausayi, wannan ta sa suke ba da dukiyarsu kawai, amma ba dan sun yi imani da Allah da ranar lahira ba, ba dan suna tunanin sakayya daga Allah da ranar lahira ta ranar lahira ba. Allah ce to waɗannan aikinsu ne, aiki ne irin aikin shaidanu, kuma shaidanu ne suke tare da su, su suke sa su irin wannan mummunan aiki. Allah ce wa man yakunu shaytanu lahu qarinan, wanda duk shaidan ya zanto abokin tafiya, abokin tafiyarsa, fa sa'a qarina, tir da wannan abokin tafiya idan ya zanto shaidan ne.
Haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ranar gobe kiyama suna tsammanin cewa sun je da kyawawan ayyuka, za su ga sakamakonsa a can. An yi sallah da su, an ɗau azumin Ramadan da su, an fita jihadi da su, an karɓi dukiyarsu zakka ko sadaka. Saboda haka suna tunanin a ranar gobe kiyama za su samu lada tsibi-tsibi na ayyukan da suka yi. Sai sun je su ga fayau, kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Su ga kamar wata kawalwalniya ce a gurin da yake fako, mai jin kishirwa daga nesa yana hangota, yana tsammanin ruwa ne. Saboda haka sai sanda ya zo, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a fa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba. Sai ya zo ya samu ba komai, ba komai a gurin. Aikin da yake zaton cewa zai samu ladansa, sai ya zo ya ga fayau, babu komai da lada. Sannan ga shiga Allah kuma, Allah zai cika masa sakamakon butulce masa da yi. Saboda haka wasu malamai suke cewa wannan ayar wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun tana magana ne akan munafukai, ko kuma tana magana ne akan masu riya. Shi yasa Sufyan Thauri yake cewa wailun li ahli riya, wailun li ahli riya, wailun li ahli riya, hadhihi ayatuhum wa qissatuhum. Ce cewa tsananin azaba ya tabbata ga masu riya, tsananin azaba ya tabbata ga masu riya, tsananin azaba ya tabbata ga masu riya. Wannan ayar tana magana a kansu, kuma wannan shine labarinsu a ranar gobe kiyama. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Abinda ba sa tsammani shi ya bayyana gare su a wajen Allah. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama sun zo daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama, yana tsawatar da al'ummarsa akan cewa su guji riya, domin riya tana rushe ikhlasi, tana rushe kyawawan ayyuka. Su daina yin aiki don idan mutane kawai su gani, ko don a yaba kawai, ba don Allah ba, ko kuma don a ba da labari. To in suna yin haka, su ma Allah subhanahu wata'ala zai tona musu asiri da gobe kiyama, ya bayyana haƙiƙaninsu, ya bayyana haƙiƙanin yadda suke saɓanin yadda jama'a suke zatansu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Jundab radiyallahu anhu. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man samma'a samma Allahu bihi, wa man ra'a ko wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Wanda duk zai yi wani aiki sannan ya riƙa kwazawa mutane don su ji ya yi wani aiki a ɓoye, mutane ba su sani ba, amma ya fito yana kwazawa, yana ƙoƙarin yayatawa saboda kowa ya ji labarin ga irin abin da ya yi na alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce samma Allahu bihi. To Allah subhanahu wata'ala shi ma zai kwaza shi, zai tona masa asiri a ranar gobe kiyama. Allah ya nuna haƙiƙanin yadda yake, cewa ba mutum ne da yake yi don Allah ba. Idan anan ya lulluɓe aikinsa, mutane ba su gane cewa ba don Allah yake yi ba, to ranar gobe kiyama Allah zai tona masa asiri. A lokacin mutane za su yi Allah wadare da shi, sannan ya cancanci mummunar azaba. Sannan wa man yura'i yura'i Allahu bih. Haka nan shi ma wanda zai riƙa yin aiki da gaban idan mutane dan su yaba, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai tona asirinsa gaban jama'a dan su gane hakikaninsa. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, gwargwadon irin wannan hadisi: man samma'a samma Allahu bihi, wa man ra'a ra'a Allahu bihi. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da waninsa, hadisin Mahmud ibn Labid radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inna akhwafa ma akhafu alaikum Ashirkul asghar. Qalu ya Rasulullahi, wa ma shirkul asghar? Qala ar-riya. Annabi ya ce wa sahabbansa, abinda na fi jiye muku tsoro wanda zai lalata muku aikinku shine ƙaramar shirka. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mecece ƙaramar shirka? Annabi ya ce musu riya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yaqulu Allahu li ashabi dhalika yawm al-qiyamah idza jaza an-nasa idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fi ad-dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa'a. A ranar gobe kiyama, radda kowa yake so ya ga sakamakon aikinsa mai kyau, sai Allah ya ce wa masu riya a dandamalin ranar alkiyama, Allah ya ce bayan gashi ya saka wa kowa ayan aikin da ya yi, sai ya ce wa masu yi don jama'a, don mutane, sai ku tafi gurin waɗanda kuke yi saboda su, ku ga za ku samu sakamakon a wajensu. Allah ya ƙi saka musu da komai sai wulaƙanci da ƙasƙanci. A ranar a gurin wa za su samu sakamako, tare da cewa shi ne maliku yawmiddin, shi ne yake mulkin ranar sakamako, shi ne maliki yawmiddin, shi ne mamallakin ranar sakamako, babu wanda yake sakayya a wannan ranar sai shi. Haka na hadisi ya tabbata sahihi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma Annabi ya ji shi daga Allah, shine alhadithul qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ana aghna shuraka 'an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah yake cewa ni ne mafi wadatar ababen tarayya gabarin shirka. Duk wasu wanda ake tara ni da su, ake haɗa ni da su, ni na fi su wadata, ba na buƙatar shirka. Wanda duk yayi wani aiki ya haɗa ni da wani ba Allah ba, ya haɗa ni da wani da wani na, in ji Allah, ce taraktuhu wa shirkahu, to zan yi watsi da wannan mai aikin, in yi watsi da shirkarsa. Allah ba zai kalli wannan aikin ba, ba zai kalli mai aikin ba, ba zai masa sakayya mai kyau ba. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sahih Ibn Hibban da littattafan sunna daban-daban, hadisin Abi Sa'id ibn Fadala radiyallahu anhu yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah liyawmin la rayba fihi nada munadin man ashraka fi amalihi ahadan falyatlub thawabahu min indihi fa inna Allaha aghna ash-shuraka'i 'an ash-shirk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya tara mutanen farko da na ƙarshe a ranar alkiyama, ranar da babu kokonto tana nan tafe, mai kuwa mai shela zai yi shela a farfajiyar alkiyama da izinin Allah subhanahu wa ta'ala cewa man asharaka fi amalihi ahadan, wanda duk ya haɗa wani da Allah cikin aikinsa, to Allah yake sai a gaya masa falyatlub thawabahu min indihi, ya je gurin wanda ya aikin saboda shi ya nemi sakamakonsa a wajensa. To babu shakka a wannan ranar babu wanda zai iya masa sakayya bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Imam Bukhari, Al-Bazzar da Imam Tabarani sun fitar da hadisi daga Shaddad ibn Aus daga babansa radiyallahu anhu yake cewa kunna na'uddu shirka al-asghar ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ar-riya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama muna ganin shirka karama ita ce riya. Wato suka yi ijma'i duka sahabbai akan cewa shirka karama ita ce riya. Kuma wancan hadisi da muka gabatar Ai ya tabbatar da haka inda Annabi ya ce: "Ana akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirk al-asghar." Qalu: "Wa ma shirku al-asghar ya Rasulullah?" Qala: "Ar-riya." Abinda na fi jiya muku tsoro shine karamar shirka. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, menene karamar shirka? Aka ce da suriya. Yaran can da suke gefe suna mana hayaniya, ko dai su fita su je su yi hayaniyarsa ko su yi shiru, a yi musu magana. Yaran da suke jikin wundunan can suna mana hayaniya. To na waje ne ko? To ai tsawata musu. Idan lokaci ya kusan saura minti 5 haka sai ka ga. Saboda haka duk girman aikin mutum, duk yawan aikinsa, dukkan aikinsa, idan bai yi shi don Allah ba, Allah ba ruwan shi da wannan aikin. Ko biliyan nawa za ka kashe don ka taimaka wa mutane, ka ba su abinci, ko ka gina asibiti, ko ka gina masallatai, ko ka gina makarantu, ko ka yi wa mutane titina, ko ka ɗauki nauyin karatun yara, ko ka taimaka wa marayu, matuƙar ba ka yi shi don Allah ba, akwai wata manufa ɓoyayya a cikin zuciyarka ba Allah ba, to wani aikin banza ka yi. Kakka zaci cewa a ranar gobe kiyama za ka je ka ga sakamakonka. Duk wani abin da za ka yi, duk girmansa, duk kyansa, to wannan yaban da kake so ka samu daga mutane, wanda shi ne a zuciyarka daman, to shi ne sakamakonka. Sannan kuma a lahira Allah ba zai ƙyale mai irin wannan ba. Duk wanda zai riƙa yin aikin ibada, aikin alheri ba dan Allah ba, to Allah ba zai ƙyale shi ba, domin laifi yake yi. Wannan ta sa za mu ambaci hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira. Hadisi ne wanda yake mai ban tsoro, musamman idan aka dubi waɗanda abin ya faru da su. Wasu ne waɗanda suka fi kowa amfani a cikin al'umma, wasu ne waɗanda a zahiri sun taimaki addinin Allah, waɗanda addinin ma a kansu yake ginuwa, sai da taimakonsu addinin yake yiwa, amma saboda riya suka gamu da mummunan ƙarshe, suka gamu da mummunan ƙarshe a ranar gobe kiyama. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati." Mutanen da za a yi wa farko, wato mutanen da za a fara yi wa shari'a, da za a fara yi wa hukunci a ranar gobe kiyama, Annabi ya ce mutum uku ne. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna awwala man tusa'aru bihim jahannama yawmal tusa'aru bihim jahannama yawmal qiyama." Farkon mutanen da Allah zai fara rura wutar jahannama da su, da su za a fara yi wa jahannama makamashi a ranar gobe kiyama, mutum uku ne. Mutum na farko, rajulun istushhida, mutum ne da ya je yaƙi, yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, irin yaƙin da ake don ɗaukaka kalmar Allah, aka kashe shi, ya rasa ransa a wajen yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ya rasa ransa a nan. Kaga dai rai shine mafi tsadar abin da ɗan adam yake tutiya da shi a rayuwarsa. To sai ya rasa ransa saboda ɗaukaka kalmar Allah. Fa'utiya bihi, sai a zo da shi gaban Allah ranar gobe kiyama. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Allah ya tuna masa ni'imomin da ya yi masa. Na maka ni'ima kaza, na maka ni'ima kaza, na halicce ka, na baka ƙarfin lafiya, na baka ƙarfin jiki, na baka jarumta, na baka kaza, na baka kaza. Allah ya faɗi irin ni'imomin da ya masa a nan duniya. Ya ce: "Eh Allah, duk kayi min wannan." Ya yarda da cewa Allah ya masa waɗannan.
Sai Allah ya tambaye shi, fama amilta fiha, to me kai da wannan ni'imar da Allah ya maka? Sai wannan mutum da ya yi mutuwar shahada a filin daga sai ya ce wa Allah, qataltu fika hatta stushhidtu, na yi yaƙi saboda kai, kuma har aka kashe ni a filin daga a wajen yaƙi. Sai Allah ce da shi, kazabta, ƙarya kake yi, walakin naka qatalta li yuqala jari, ka dai yi yaƙin ne don a riƙa ce maka jarumi, sadauki, ƙaƙƙarfa, mara tsoro, akwai zanta ka ayyabe ka, don haka kai. Faƙad ƙila, kuma an faɗa maka hakan sanda kake yaƙin, ana ziga ka, ana ce maka jarumi, sadauki, mara tsoro, kana jin daɗi, to an biya ka a nan duniya. A nan duniya ka gama samun sakamakonka. Annabi ya ce, thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Sannan sai ayi umarni, Allah ya umarni, ya umarci mala'ika ko ya umarci mala'iku a kama shi, a ja shi akan fuskarsa, ba wai a ɗauke shi ba ko a raka shi da ƙafafuwansa, a za a ja shi akan fuskarsa har sai an jefa shi cikin wuta, an yi wurgi da shi cikin wuta. Sannan sai Allah ce a kawo masa na biyu. Sai a zo da mutum na biyu, shi kuma rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Allah ya ba shi ilimi a nan duniya, ya yi ta karantar da mutane. Allah ya ba shi alƙur'ani, ya yi ta karantarwa, ya yi ta karantawa. Sai Allah ya kawo shi gaban sa, a kawo shi a gabansa. Fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Allah ya tuna masa ni'imomin da ya masa. Kai wani, na maka ni'ima iri kaza, na baka hankali, na baka ilimi, na baka haddar alqur'ani, na baka fahimtar alqur'ani, ni'ima iri iri Allah ya ta gaya masa. Fa'arafaha, ya tabbatar, eh, Allah ka yi min waɗannan ni'imomi. To sai Allah ya tambaye shi, to bai kai da waɗannan ni'imomin da na baka? Sai ya ce, ta'allamtu al-ilma fa'allamtuhu wa qara'atu fika al-qur'ana. Ai da na koyi ilimi na karantar nima, kuma na karanta alqur'ani saboda kai. Sai Allah ya ce da shi, kazabta, ƙarya kake yi, kayi min ƙarya. Walakinnaka ta'allamta al-ilma li yuqala alimun. Ka je ka yi ilimi ne kawai dan kai ma a riƙa ce maka malami, a riƙa ce maka mai ilimi, ka shiga sahun malamai, kai ma ka yi kafaɗa da kafaɗa da su, ka yi gogayya da su, kai ma ya zanto kana gasa da su, kana jayayya da su, ana ce maka kai ma ai malami ne, ka karantu. Sannan ka karanta alkur'ani don a ce maka Alaramma ko gangaren ko gwani. Wannan buƙatar ce ta sa ka karanta alkur'anin, ba dan ni ba. Allah ce wa qad qila, kuma duk abin nan da ka nema ai duk an yi maka a duniya, an yabe ka, ka ji daɗi, don wannan ka nemi ilimin. Sannan an baka sunaye iri-iri na makaranta alkur'ani, kuma dan wannan daman ka karanci alkur'ani, kuma dan an yi maka. Saboda ka ba dan ni kai ba. Wa qara'ata alqur'ana li yuqala qari'un, ka karanta alqur'ani da a ce makaranci, to an faɗa, faqad qila, an faɗa maka hakan. To shi ma daga nan sai Allah ya umarni a ja shi akan fuskarsa, a ja shi giri akan fuskarsa, sannan a jefa shi wuta. Sannan sai a kawo na uku. Na uku shi kuma mutum ne da Allah ya ba shi dukiya, za a tsayar da shi gaban Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya tambaye shi, dukiyar da na baka, na baka ni'imomi iri-iri, babu wani sinfin dukiya da ban baka ba, wannan ni'imar. Sai ya tambaye shi cewa, to mai kai da wannan ni'imar da na baka, mai kai? Sai ya ce da shi, ya Allah, ba faɗar Ya gina makarantu, ya taimaka, ya taimaka, ya yi ta faɗar abubuwa. Ce ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha. Ba wata hanyar da Allah kake so a ciyar da dukiya a kanta sai da na ciyar. Sai shi ma Allah ce da shi kazabta, ƙarya kake faɗa. Allah ya ƙaryata shi, ya ce kayi haka ne li yuqala jawad, dan a ce wane mai kyauta ne, wane mai bayarwa ne, wane yana sakin hannu, wane mai tausayi ne. Irin wannan buƙatar ce ta sa ka riƙa kashe kuɗinka, ko kuma a'a, ka kashe kuɗinka saboda wata buƙatar da kake da ita wurin talakawa. Idan an so zaɓe su ce kana daman kai mai bayarwa ne, bari su zaɓe ka, amma ba dan Allah kai ba, ka yi ne don ka samu wato ƙuri'a ta jama'a. To shikenan, duk abin da kake so ka samu, ji Allah. Ce abin da kake so a faɗa maka na yabo an gaya maka. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nar. Sai Allah ce to a kamo shi, a jawo shi akan fuskarsa, a je a jefa shi wuta. Ka duba waɗannan mutane uku, waɗannan mutane uku. Lokacin da aka karanta wa Sayyidina Muawiya wannan hadisin, sai fashe da kuka. Muawiya ibn Abi Sufyan yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam marubuta wahayi, wanda ya yi wa al'umma mulkin shekara 40, shekara 20 yana gwamna, shekara 20 kuma yana amirul mu'minin. Da Abu Huraira ya zo karanta wannan hadisi a gabansa, sai da ya fashe da kuka saboda ganin irin da waɗannan mutane suka bayar a rayuwarsu, amma saboda babu ikhlasi, babu yi dan Allah a cikin zuciyarsu, Allah ya tattara aikin ya lalata shi. Sannan ba ƙyale su ba, sai da aka kama su aka wulaƙanta su a filin tashin alkiyama, aka riƙa jan su akan fuskar su, sannan kuma aka jefa su cikin wuta. To ka gaya mun, wane ne kuma zai yi aiki ba don Allah ba kuma ya kuɓuta? Saboda haka wanda duk kaga yana yin aiki ba don Allah ba, to wannan ya jahilci girman Allah subhanahu wata'ala, bai san girman Ubangiji ba. Wanda ya san girman Ubangiji ba zai ɗauki sunansa ba ya je ya yi amfani da shi don ya karɓi rashawa ta duniya. Wannan yaban da kake so a yi maka kawai saboda shi kai aiki, wata rashawa ce ta banza, amma kuma kana yin amfani da sunan Allah, domin kana yin amfani da sunan addinin Allah ka karɓi wani abu na rashawa. To babu shakka wannan bai san girman Allah ba. Idan ya zanto a rayuwarmu ta duniya za ka ga za a ce wane ya raina gwamnati da zai yi amfani da kakin da gwamnati ta bashi don ya yi mata aiki, yana karɓar cin hanci, a ce ya raina gwamnati. To ina ga wanda zai yi amfani da kakin addini, wani aiki na addini na neman lada, don ya samu kawai yabo daga wajen mutane? Babu shakka wannan mummunan aiki ne da Allah baya ƙyale irinsa. Don haka ‘yan uwa jama'a, mu sani cewa aiki Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓarsa daga bawansa komin ƙanƙantarsa, komin ƙanƙantarsa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara. Duk ƙanƙantar aiki idan ka yi shi don Allah, Allah zai karɓi wannan aikin, yana ganinsa. Amma ka sani duk girman aikin da za ka yi, in dai za ka sanya wata buƙatar duniya a cikin zuciyarka ba Allah ba da wannan aikin, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Ana nuna min lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya ba mu. Ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai ku ɗauki wanda suke da alaƙa da, ku ɗauki wanda suke da alaƙa da topic ɗin. Yawwa.
Ku ɗauki wanda suke da alaƙa da mawdu'in don kasu shiga da mu wata ɗirkaniya kuma sabuwa. Ba sauti.
Wannan muhadara ta shafi kowane ɗaya daga cikin wanda ya yi ƙoƙari ya tsarkake niyyarsa, aikin da za ka yi na addini ka yi shi don Allah maɗaukakin sarki.
Eh?
Ka samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Game da ƙarshe, kai don Allah ga sakamakon malam wanda ya jihadi a cikin kiyama tare da Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya azurta mu da yin ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Na Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alheri. To, akwai gabanin a karɓa tambayoyi, akwai babban malaminmu, limaminmu, a Sheikh Umar Abubakar Siddiq, zai ɗan ce wani abu ta'aliki akan wannan lakta na minti 3. Ina Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, ina da lalai marhaba da kuma fatan alkhairi da nuna ɗimbin godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan godiyarmu ga malam da ya karɓa wannan gayyata ta ɗan uwa Dr. Jami'u Abubakar domin buɗe masallacin Juma'a da kuma waɗannan lakcoci da malam ya fara yau da wata za a gabatar a gobe. Ina godiya ƙwarai da Allah ya saka malam da alheri. A zancen Prof. Sheikh Imam
Sai yi wanga.
Sani Umar Rijiyar Lemo da gabatar da muhadara.